Yanzu da yake muna lokacin damuna ne, to akwai ayyuka da ake lokacin da ake ruwan sama. Kaga kenan irin ayyukan idan damuna ta wuce, to kuma sai wani lokacin, musamman mu a yankunan mu yanzu muna fama da ruwan sama. To ban san kuma ɓangaren Europe da Asia ba, amma suma idan ana ruwan sama a aje wannan aiki. Daga sanda kaji ana ruwan sama, to yi maza ka lalubo shi ka buga shi. Eh, shi lokacin da ake yin sa kenan, lokacin ijabar sa kenan. Kuma sanannen abu ne a wajen mu cewan yana daga cikin lokuta da ake amsa addu'a shine inda nuzulil matsari, yayin da ruwan sama yake sauka. Wannan lokaci ne na amsa addu'a insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Dan haka wannan aikin Sayyidina Ja'far bin Muhammad As-Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi riwayan aikin daga gare shi. Saboda haka to ga yadda aikin yake insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan fa'ida ce ta suratul Takwir. Eh, suratul Takwir, wato Bismillahir rahmanir rahim, idha shamsu kuwirat, wa idhan nujumu nkadarat, wa idhal jibalu suyirat, wa idhal isharu uttilat, wa idhal wuhushu hushirat, izuwa ƙarshen sura. Wannan sura ana yin abubuwa da ita. In Allah ya yarda za mu zo mu ba da aikin ta na ibɗalus sihiri. Yana daga cikin daɗaɗɗun sirrika da nake da su wanda nake san su tun ba yau ba, ana yin ibɗali da ita. To amma wannan aikin ana yin shi ne na jalabi lokacin da ruwan sama yake sauka. To nawa ake karanta ta? Ana karanta ta ƙafa 21. Eh, ana karanta ta ƙafa 21. Wannan kowane lokaci, ba sai lokacin ruwan sama ba, in kana da wata buƙata ana karanta ta ƙafa 21 a roƙi buƙata. To shi kuma lokacin ruwan sama da yake sauka, to so ake a karanta ta ƙafa 100, ƙafa 100. Kowane irin abu ake nema, da izinin Allah in aka haɗa ta ana ruwan sama, lokacin da ake ruwan sama aka karanta ta ƙafa 100, da izinin Allah sai an cimma wannan buƙata insha Allahu. Har ila yau bari in daɗa mana wani alakoro. Akwai ma'ul wardi. Idan aka same shi aka karanta ita idza shamsu kuwirat, idan mutum yana ɗan dindimi na ido, to in ya tofa sai ya ɗan ɗiba ya shafa, to in Allah ya yarda idonsa zai daɗa buɗewa. Idan ma ciwon ido yake, ana karantawa sai a dinga shafawa, insha Allah tabaraka wa ta'ala ana samun waraka. Idan ma mara lafiya ne mutum, to sai a dinga shafa masa a fuska ɗin, insha Allahu ta'ala Allah zai bashi waraka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.